Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ahad, yau dimanche ce a 4 ga wata na 4 na Musulunci, Rabiul Sani, hijira a 1446. Ya kuma yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 6 ga wata na 10, Oktobar, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. A tabbace haƙiƙan ‘yan uwa kwana biyun nan suna ta tuntuɓa na na hayar WhatsApp, wasu ma sukan kira ni kai tsaye cewa kusan kwana biyu ba su ji muryata ba. To, alhamdulillah, ina nan lahiya lau, dama dai ina cikin halin balaguro ne a wancan lokaci wanda a tun 28 ga wata na 9 ɗin nake cikin balaguro, sai jiya Allah ya kawo ni gida a cikin ƙoshin lafiya. Kuma alhamdulillah, mun gode ma Allah maɗaukakin sarki, muna nan cikin ƙoshin lafiya kuma babu wata matsala kamar yadda 'yan uwa suke tambaya ko rashin lafiya da makamantansu. Mun kasance a cikin balaguro kuma mun yi godiya, mun ji daɗi, mun ga yanda 'yan Nijar suke kishin ƙasar Nijar, yanda 'yan Nijar suke kishin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Wallahi, akwai wasu wurare har ya kai matsayi kamar ina ɓoye huskata ne. Sai in na yi magana wasu mutane su gane ashe shi ne wane. Saboda soyayyen da suke ma ƙasar Nijar, saboda soyayyen da suke ma mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, da ganin ƙasar Nijar ta hau turba madaidaiciya, muna cikin na gaba waɗanda muke wayar da kanun al'umma da nuna musu cewa su kamma wannan hayya, domin hayya ce mai ɓullewa da izinin Allah. Hayya ce wadda za a aza ƙasar Nijar a turba madaidaiciya, hayya ce wadda ƙasar Nijar za ta kasance shakalla watan sallah. Har ban san iya yanda zan nuna farin ciki na game da yanda ni ga al'umma suke nuna farin ciki in suka ganni, da kuma yin kyaukyawan addu'a ga ƙasar Nijar, da kuma godiya da kyaukyawan addu'a ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Wallahi tun daga garin Tawa har Yamai haka muke samu bisa ga hanyoyi, sawa masu kuɗi, sawa talakawa, sawa porteur-porteur, sawa fonctionnaire ma'aikata, kowane haka suke nuna goyon baya da jin daɗin wannan aiki da ake yi na wayar da kanun al'umma domin su fahimci menene wa'annan bayan Allah na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP suke nuhi. Saboda haka na gode, ina godiya. Wannan soyayya na yi imani da Allah ba komi ne ya kawo ta ba illa son ƙasa ta Nijar. Wannan soyayya da kuke nuna mini ba komi ya kawo ta ba illa son gaskiya da son masu gaskiya tun daga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da mambobin Majalisar Ceton Ƙasa CNSP guda 15. Wallahi wannan shine dalilin da yasa mutane suke nuna mini ƙauna, saboda sun ga mutumin da yake ƙoƙarin wayar da al'umma zuwa ga al'amurra na gaskiya. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka tsare ƙasar Nijar, Allah ka kiyaye mana ƙasar Nijar, Allah ka ɗaukaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka tsare mana su, Allah ka kiyaye mana su. Muna jin labaruka Yanzu haka mun ga wata takarda da aka fitar, 'yan tawaye guda biyu tun da guda huɗu tun da gari Sabula da wasu mutum uku sun haɗe kai tare da shi, wai za su yaƙi Nijar, za su yaƙi jagororinmu masu albarka, wai sai sun dawo da tafarkin demokaradiyya, demokarasi dai ta zalunci da ake zalunta ku. Sai sun dawo da tsohon shugaban 'yan ta'adda Bazoum Muhammad. To dama su al'amuran mutanen Nijar ko da wani lokaci addu'a ce. Dama muna da turawanmu waɗanda maƙiyan Allah na maƙiyan addinin musulunci ne masu jajjayen fata. Muna da babbaƙun turawa waɗanda ga bakunansu akwai musulunci amma zuciyoyinsu suna akan kafirci. Muna da munafukan 'yan siyasa waɗanda ko da wani lokaci ƙoƙarin suka shiga wannan tahiya ta gutsire. Muna da karnan farauta 'yan siyasa waɗanda su ne waɗanda suke haushi 'yan siyasa suna watsa musu tsaba. To dukkaninsu babu abin da za su iya yi da iko Allah. Allah maɗaukakin sarki yana ce a cikin Alƙur'ani ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim walaula dafa illahi nasa ba'duhum bi ba'din la fasadatil ardi walakinna Allaha zu fadlin 'alal alamin. Ba dan tunkuɗe wa Allah da yake yi akan mutane shashen su akan sashi. Allah mun gode maka da kake ma ƙasar Nijar faɗa. Allah mun gode maka da kake ma ƙasar Nijar faɗa. Allah mun gode maka da kake yaƙa waɗanda suke yaƙa ƙasar Nijar, tun daga su maras dalili da waɗannan 'yan tawaye da munafukai 'yan siyasa da karnan farauta 'yan siyasa da turawan mulkin mallaka. La fasadatil ard walaula dafa illahi nasa ba'duhum bi ba'din la fasadatil ardi. Saboda haka mun gode ma Allah da Allah yake tunkuɗewa, ba dan Allah da yake tunkuɗewa yaƙi shashen mutane daga sashe, la fasadatul ard, wallahi da ƙasa ta lalace. Su abin da suke so Nijar ta lalace, Allah kuma ba zai taɓa cika musu wannan guri ba. Saboda haka al'ummar Nijar ina kira zuwa gare ku da babban murya, ku ci gaba ƙwanku da kwarkwata, a ci gaba da addu'o'i. Addu'a usayful mu'min, addu'a ita ce takobin mumini, babu abin da yake addu'a. Da haka mu ci gaba da yin addu'o'i na alkhairi ga ƙasar mu ta Nijar, mu ci gaba da yin addu'o'i Allah ya kaskantar da dukkan wanda yake so ya ga ƙasar Nijar ta kaskanta. Ba laihi ne ba kana iya kiran sunan mutum kai masa addu'a, dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi haka. Ku koma a cikin tarihi, ku koma cikin Sahih Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana sallah ƙarƙashin inuwar ɗakin Ka'aba. Sai Abu Jahal yasa aka ɗauko ma'aihuwa ta matattar taguwa aka ɗora bisa ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Mas'ud ya ce muna kallo ba mu iya hana saboda ba mu da ƙarfi lokacin nan a cikin garin Madina, kafirai sun yi ƙarfin mu. Ga Annabi yayi sujuda ya kasa ɗagowa, an azamai ma'aihuwar raƙuma saboda shi taso ta ɓata shi. Fadima ɗiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara mata yarda, daga nesa ta ji labari tun daga cikin gari ta sheƙo, ita ta zaka ta ɗoke wannan ma'aihuwa ta yi jiwa daga ban babanta tana magunguna. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ƙare wannan sallah ya tashi, ka ka tambayi malaman da kai yarda da su. Daga hannuwa yayi sama ya ce Allahumma alayka bi quraishin, Allahumma alayka bi quraishin, Allahumma alayka bi quraishin. Yace Allah na gama ka da Qurayshawa, Allah na gama ka da Qurayshawa, Allah na gama ka da Qurayshawa. Sai Qurayshawa Banu Hashim suka damu, suka ga wasu ɗaiɗaikun mutane na suka walaƙaitar da annabin Allah, suka cutar da shi, bai kamata ya game ƙabilu gaba ɗaya ba. Suka damu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tsaye daga hannu ya ce Allahumma alayka bi Abu Jahal, Allahumma alayka bi Umayyah bin Khalaf, Allahumma alayka bi kaza. Sai da ya kiraye mutum kusan tara na ina gani ko bakwai na. Dukkaninsu Abdullah bin Mas'ud ya ce wallahi ina raye sai da Allah ya nuna mini mummunan mutuwarsu. Ya Allah mun gama ka da wa'annan maƙiyanka, maƙiyan addinin musulunci, maƙiya ƙasar Nijar. Allah mun gama ka da su, Allah mun gama ka da su, ya Allah mun gama ka da su. Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim. Ya Allah ka san su, ka san juye-juyen su, ka san makirce-makircen su, ka san kulle-kullen su, babbakun turawa da horhorin turawa, ya Allah ka san su. Duk inda suke.
Ba sai mu ambaci sunan su ba, da ilimin ka Allah ka san su duk inda suke, duk inda suka buya. Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim. Dukkan wanda yake so ya ga ƙasar Nijar ta koma baya, Allah ka maishe shi baya a cikin al'umma. Dukkan wanda yake so ya ga ƙasar Nijar ta kaskanta, Allah ka kaskantar da shi a cikin al'umma. Dukkan wanda yake so ya ga ƙasar Nijar ta tozarta, Allah ka tozartar da shi a cikin al'umma, ka maishe shi asfala safilina a cikin al'umma. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Allah mun baka amana ƙasar mu Nijar. Allah mun baka amana ƙasar mu Nijar. Allah mun baka amana ƙasar mu Nijar, matsayin mu bayan ka waɗanda suka yi imani da kai. Kana cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi. Ya Allah, mu yi imani da kai. Allah mu yarda da kai. Allah mun dogara gare ka. Allah ka ceci ƙasar Nijar daga makin rai. Allah ka ceci ƙasar Nijar daga makin rai. Allah ka ceci shugabannin Nijar daga makin rai. Allah ka ceci shugabannin Nijar daga makin rai. Turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farautar su da suke kai kawo suna haushi a cikin yanar gizo domin gusar da martabar da ka ɗora, ka ce kai na kai yarda ka ɗauko mulki ka bayar da shi ga wanda kake so. Allah mun gama ka da su. Allah mun gama ka da su. Allah mun gama ka da su. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.